Bismillahirrahmanirrahim. Kukan zuci. Babi na 18. Sintiri Abba ya ci gaba da yi kansa ya kulle ya rasa mafita. Ga wannan lamari ga raɗaɗin mutuwar Mami da ke cunkushe a zuciyarsa. Neman waje ya yi a falon ya zauna ya dafa kansa da ya ɗau caji. Meye abin yi? Shi ne tambayar da kawai yake yi wa kansa. Duk yacce suka azabtar da zomo, da zarar ya yi yunƙurin faɗin abin da ke faruwa sai ya fasa. Har dare ya soma tsalawa. Hakan ya sa Haidar yi musu sallama da nufin da safe zai dawo ya ji yadda ake ciki. Afi na takure a two-seater, bacci ya ɗauke ta. Haidar ya shigo ganin mutum a dunƙule waje ɗaya ba ƙaramin mamaki ya yi ba. Ya duba agogo ƙarfe 1:15 na dare. Ya ƙarasa wajen da take kwance sai kawai ya ga ta yi bacci. Jikinsa ya yi sanyi, lokaci ɗaya ya ji tausayinta ya ɗarsu cikin zuciyarsa. Durƙushewa ya yi a ƙasa a gabanta ba tare da ta sani ba. Hawaye ya ji ya ɓalle masa, wanda bai san yana yi ba. Mai ya sa ya tsane ta? Kishi, zuciyarsa ta ba shi amsa. Yana son ta yana ƙaunarta, soyayyarta a jinin jikinsa take. Sai dai yana jin haushinta duk lokacin da ya kalle ta. Ya tuna yacce ya same ta. Mai ya sa soyayya ta rufe mata ido ta miƙa wa wani budurcinta? Duk abin da nake yi miki Ummul Khairi ina yi ne don in hora ki ba don na tsane ki ba. Sai don haushin yadda kika ɗauki soyayyar namiji kika maida ta jigon rayuwarki. Ya sa hannu ya shafa gefen fuskarta. Ya kalli wuyanta yacce ya lanƙwashe. Sai kawai ya sa hannu cak ya ɗauke ta ya nufi ɗaki da ita. Ya kwantar da ita ya kashe fitilar ɗakin ya nufi ɗakinsa. Gefen gadonsa ya zauna ya yi tagumi tunani kawai yake yi. Mai yasa ake farautar rayuwarsa, kuma waye ke farautar ransa? Tambayar da yake yi wa kansa kenan ya haye gadonsa ya kwanta. Kansa na kallon sama bacci ya gagara ɗaukarsa. Afi kuwa da safe ta tashi da ɗan ƙwari sai dai ɗan ciwon kai, ta yi mamakin ganin kanta a ɗaki. Nan ta shiga tunani to ta ya hakan? Ko dai dama ɗaki ta je ta kwanta ba a falo ba? Kai kamar fa a falo na kwanta, to ya aka yi na dawo ɗaki? Zuciyarta ta ba ta amsa da kika sani ko Haidar ne ya kawo ki ɗaki? Take ta kwaɓi kanta da wannan tunanin. Ta ji wani sabon kuka, ta yaya Haidar zai ɗauke ta shi da ya tsane ta da abin da ke cikinta? Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ta ji ya sa ta yi saurin goge hawayenta ta zuro hijabi ta fito. Karo suka yi da shi ta ja da baya kaɗan. Ka yi haƙuri ban san ka taho ba ka ji. Ta ce a sanyaye. Ya jinjina mata kai a daƙile ya ce ya jikin naki? Da sauƙi ya sa kai ya nufi ƙofar yana buɗewa ya tozali da Ummu ƙawar Afi. Faɗaɗa murmushinsa ya a'a ranki ya daɗe ke ce a gidan namu? ‘Yar dariya ta yi, ni ce na yi sammako na zo don na yi wa mutuniyar alƙawarin zuwa na san in ba ta gan ni ba akwai rigima. ‘Yar dariya Ummu ta yi ta ce, ango biki ya matso angon mata biyu masu kama ɗaya. Kar fa a yi bikin ka gagara bambance su tsabar kamanninsu. Dariya ya yi mata ta yaya zan rasa gane matana? Kowacce na san ta zan kuma gane ta ko a cikin duhu suke. Bismillah shiga mana, ya koma gefe ta shigo ya ce bari in shiga gida wajen su Ammi ai kina nan ko? I har yamma, to ki dai jira ni in dawo ya ce yana ƙoƙarin fita. Runguma juna Afi da Ummu suka yi wani farin ciki ne ya lulluɓe Afi. Ganin aminiyarta Ummu. Ashe za ki zo, wallahi ban sa rai da za ki zo ba. Hararar wasa Ummu ta yi mata, da Allah kina nan kina koke-koken naki ko? Ana ƙoƙarin ƙwace maki miji ko? Banza. Na ga ana ta shirye-shiryen biki a cikin gidan, na ga fenti ma kamar ake yi. Hawaye suka zubo wa Afi, i biki za a yi Ummu, amarya na nan ana ta shiri. Ina ga yanzu ma can zai tafi wajen fita da ita. Girgiza kai Ummu ta yi, wannan zuwan da na yi zuwa ne na musamman. Da ni da Abla za mu zo, amma tana da ɗan uzuri sai na karɓo saƙon na taho da shi. Afi duk da ban yi aure ba amma ya zama dole in jajirce wajen nemo miki shawarwari da gyare-gyare wajen masana. Don har da rashin hakan ya sa kike fuskantar abin da kike fuskanta. Afi ta share hawayenta cikin damuwa ta ce, Ummu duk waɗannan ba sa gabana kewar mamina kawai nake yi. Mami ta tafi ta bar ni ba ni da wanda ya damu da ni duk duniyar nan. Yanzu sai ke sai Ammi sai Abla. Sai Abba na mijina ɓata ni yake yi ba ya so na. Tausayin Afi ya kama Ummu ta sa hannu ta share mata hawaye ta ce, Ki kwantar da hankalinki, za mu ja hankalinsu a hankali da waɗannan sirrikan da Abla ta karɓo daga wata shahararriyar mai ba wa mata gudunmawa, wato Maimuna. Nan Umma ta fara firfito da abubuwa daga jakar da ta zo da su. Kin ga ba masu illa ba ne tunda na san akwai bebinmu a ajiye, ta ce cikin sigar wasa. 'Yar dariya kawai Afi ta yi suka ci gaba da fira. Haidar kuwa gurfane a gaban Amma ta turke sa. Sai ka faɗa min inda ka je jiya ka kai ɗaya da wani abu na dare. Haidar idona biyu har lokacin da ka shigo ka tafi ka bar 'yar mutane. Anya Haidar za ka yi wa yarinyar nan adalci idan ka auri 'yar uwarka? Jikin Haidar ya yi sanyi ko dai ya sanar wa Ammi da inda ya je ne. Ba ya so ya ɗaga mata hankali, tsaf za ta sa shi dole ya janye a saki wanda aka kama. Don haka cikin sigar lallashi da biyayya ya ce, ki yi haƙuri Ammu, na yi kuskure ba za a sake ba, kuma wallahi wani uzuri ne ya fitar da ni. Amma ba zan kuma ba insha Allah. Jinjina kai ta yi, Allah ya sa, tashi ka fita, Allah ya yi maka albarka. Yau muna da baƙi don tun yau wasu za su fara sauka a gidan. To ita ma Afi ta yi baƙuwa ne ƙawarta amma na san za su shigo tare su gaishe ku. Da ta yi zamanta da baƙuwarta ta huta, ita da ba lafiya ba. Haka ya fice Sabrin ta bi bayansa tana masa kwarkwasa da shagwaɓa. Yana biye mata har wajen mota yana lallashinta. Yanzu tafiya za ka yi kenan ba za ka zo wajen program ɗin da za mu fara yau ba? Yi haƙuri baby sis, akwai abin da nake yi ne. Idan na gama da wuri zan leƙo ku. Akwai abokaina ma zai zo daga England za mu zo tare. Ya lallaɓa ta da ƙyar ya ja motarsa police station ya nufa. Sosai Ummu ta taimaka wa Afi suka yi gyaran gidan suka shirya abinci mai rai da lafiya. Afi ta yi wanka ba laifi ta samu ƙarfi ga wani sihirtaccen ƙamshi da yake fita daga jikinta. Ta ɗan rame amma hakan bai hana fito da sihirtaccen kyau da Allah ya yi mata ba. A falo ta samu Ummu wacce ta miƙe cikin tsokana ta yi ihu ta ce, kin gan ki kuwa? Kin fito a amarya sak. Anya yau Haidar zai gane ki kuwa? Taɓa baki Afi ta yi, ba ta ni yake yi ba ta amaryarsa yake yi. Shi da zai angwance nan da kwana 4. Ko kin manta ni wallahi don kawai kin matsa shi ya sa nake yin wannan gyaran. Murmushi Ummu ta yi, ki kwanta da hankalinki. Haidar zai dawo hannunki don yana son ki. Akwai dai dalilin da ya hana sa nuna miki so kuma zai nuna miki. Ajiyar zuciya Afi ta yi. Amin, Allah ya sa. Ta amsa suka ci gaba da hirarsu. Ummu na ƙara wa Afi ƙwarin gwiwa duk da ta lura da gaba ɗaya jikinta babu ƙwari. A tare Afi da Ummu suka shiga sashin su Ammi gidan ba laifi a cike yake 'yan uwa da abokanan arziki. Duk inda suka wuce kallon su ake yi musamman Afi da yadda ake zuzuta kamanninsu da Sabrin. Tsugunnawa ta yi a gaban yayar Dadi. Barkanku da zuwa, ina yininku? Suka haɗa baki ita da Ummu shiru ba ta amsa ba. Sai da suka ƙara gaishe ta sannan ta yi firgigit ta dubi Ammu maimakon ta amsa ta ce lallai na yarda da abin da kike faɗa min. Kamannin yarinyar nan da Sabrin kamar an tsaga kara Allah buwayi gagara misali. Amma fa ina ji a jikina tamkar wannan yarinyar muna da dangantaka da su ta wani waje. Afi kanta a ƙasa ta yi murmushi a ranta ta ce suna son ta sosai. Ga shi kamanninta da kishiyarta ya sa suke yi mata kallon 'yar uwa, wanda sam ba ta da dangantaka da su. Ammi. Ƙwalla ta cicciko mata ta ce, Hajiya Yaya ni kaina da abin nan nake kwana ina tashi. Sam ban yarda cewa Afi ba 'yar gidan nan ba ce, ina jin tsoron wani abu wanda in har hakan ta kasance akwai ƙalubale da sarƙaƙiya. Hajiya Yaya ta jinjina kai kamar za ta ce wani abu a gabansu Afi sai ta fasa ta ce, ku shiga ciki ku huta, na ga 'yar tamu ma kamar an samu rabo. Afi ta sa gefen gyalenta ta rufe fuska ta miƙe cike da kunya. Ta yi ɗakin Ammi. Ƙawayen Momin Sabrin da ke gefe a babban falon suka saka shewa. Momi ta ce zancen buri in ji tusa. Ko kuma ta zo da ɗan a cikinta ba? Ammu ba ta tanka mata ba, kasantuwar gidan cike yake da jama'a. Ga hidima ana yi duk da dama tun akan fitar Sabrin da Haidar Momi ke jin haushin ta hana shi kenan suka daina magana. Guɗa ce suka ji tana tashi kafin su yi magana 'yan uwan Momi ne suka iso daga garinsu. Ɗaya daga cikinsu ta sake guɗa ta ce ayyiriri aure dai ya ɗauru ya tabbata sai an yi da Aliyu Haidar. Duk baƙin cikin juya jibi iwar haka an ɗaura auren Maimunatu da Aliyu, 'ya ɗaya tilo ga Alhaji mahaifinta. Momi aka karkace kai cike da farin ciki ta ce sannunku da zuwa, sannunku amma kun yi saurin isowa sannunku da zuwa.
Ai ina nan ina ta addu'ar Allah ya tabbatar da zuwan ki Gwaggo Abu, ki ga bikin Maimunatu da Aliyu. Duk da dai ba ita kaɗai ba ce, akwai 'yar sadaka da aka ba shi. Gwaggo Abu ta yi shewa ta ce, yo ai mu tamu muka sani, ita ce matarsa, ita ce matar so ba matar cushe ba. Afi na daga ɗaki tana jin duk abin da ake faɗi. Idonta suka yi jajir za ta yi kuka, Ummu ta riƙo hannunta ta matse 'yan yatsunta. Ta ɗago kai suka haɗa ido ta ce, kar ki yi kuka please, dama an yi ne don an san kina da rauni, kuma don a ɓata miki rai, ki kwantar da hankalinki. Ke ce matar so don ke Aliyu ke mutuwar so. Afi ta jinjina kai muryarta a dakushe ta ce, tashi mu tafi mu je sashena. Yamma ta soma yi, ki jira shi ya dawo mu kai ki ko? Umma ta jinjina mata kai suka miƙe a tare hannunsu riƙe da juna. Amma ta shigo tana kallon su ta ce, a'a ina za ku je Ummul Khairu, ga abinci ina ƙoƙarin kawo maku. ‘Yar dariya Afi ta yi ta ce, Amma mun ci abinci muka shigo kuma Umma za ta tafi shi ya sa za mu wuce. Tana maganar gyalenta ya zame, Amma ta yi tozali da tamɓareriyar tawada baƙa irin ta wuyanta. Gabanta ya yanke ya faɗi. Ta ƙara kallon Afi wacce take ƙoƙarin gyara gyale ta ce, to bari in je Ammi, zan dawo. Amma ba ta samu damar amsa mata ba sai juya da ta ji tana ƙoƙarin kada ita. Ta yi saurin zama gefen gado ta dafa ƙirji. Tawadar da ke gefen wuyan Afi irin ta ce sak a wuyanta. Sannan irin ta ce sak sannan take ta tuna lokacin da ta haifi 'yarta. Bayan an yanke mata cibiya, dakta da nurses suka ɗago mata ita. Dakta ya ce, mai kika haifa? Yana dariya ta ce, mace ce ga ta nan da irin tawadar wuyana a wuyanta. Suka kwashe da dariya. Dakta ya ce, tabbas ga ta nan, kin ga ko ɓata 'yarki ta yi da abin da za ki gane ta kenan. Ya ce yana dariya. Tana jin aka ɗauki 'yar aka nufi wajen goge jarirai da ita. Lokacin da aka dawo da gawar 'yarta tabbas jaririyar babu tawadar a wuyanta. Take Amma ta fashe da kuka mai ban tausayi. Tana murmushi, Afi 'yarta ce, ita ta haife ta. To ya aka yi ta koma gidan Alhaji Usman Maidala? Anya ba ruɗewa ne ba kuwa? Take ta ba kanta amsa can ta girgiza kai ta ce, Afi 'yata ce, ni ce na haife ta, na daɗe da jin hakan a tare da ita. Duk lokacin da zan kasance da ita ina tsintar kaina cikin farin ciki, ina jin nishaɗi. Hawaye suka gangaro mata a idonta. Waye za ta tunkara da wannan maganar? Kallon da ake yi mata shi za a koma mata, kallon mara hankali. Amma ko za a yi mata wannan kallon ba za ta taɓa fasawa ba, yau za ta sanarwa da Dadi Ummul Khairu 'yarta ce. Ko da zai ci gaba da mata kallon mahaukaciya. Sannan za ta sanar masa da dakatawa da ɗaura aure gudun shiga sarƙaƙiyar da za a gagara kwancewa. Ta share hawayenta, Hajiya Yaya ta shigo ta jingina da bango. Kukan mai kike yi wai har yanzu, Ammin Haidar, ba ki daina kukan rashin 'yarki ɗaya da kika haifa ta rasu ba? Murmushi ta yi, Hajiya ba zan daina kuka ba har sai hasashen da nake ya tabbata. Don kuwa ina hasashen Ummul Khairu 'yata ce da na haifa. Na tabbatar da hakan ne ta hanyar shaidar da na gani a jikinta irin tawa. Hajiya Yaya ta ƙarasa shigowa ɗakin ta zauna gefen Amma ta ce tana fuskantar ta. Ta yaya Ummul Khairu ta zama 'yarki? Me yasa kike so ki sa wa kanki damuwa ki dawo da damuwar da kike ciki? Ummul Khairu 'yata ce domin. Nan ta kwashe abin da ta gani yanzu ta faɗa mata da yanayin da take ji duk in tana tare da Ummul Khairi. Ƙwalla ce ta shigo a idon Hajiya Yaya, tunanin da take yi shi Amma ke yi. Sai dai ba za ta ƙarfafa mata gwiwar cewar hakan ne ba, don ba su da ƙwaƙƙwarar shaida. Domin tawada dai in dai ita ce halitta ce mafi yawancin mutane suna da ita. Ita kaɗai ba za ta zama shaidar cewa 'yarta ba ce. Haka nan ta shiga kwantarwa da Amma hankali ta hanyar ba ta shawara akan ta yi addu'a a kan lamarin, idan 'yarta ce Allah ya yi gaggawar kwance wannan ƙullin. Ko don zuciyarta ta warke ta daina kukan zuci. Amma ta share hawayenta, ba don ta amince ba, sai don ta ƙudiri aniyar zuwa asibitin da ta haihu, don bincike idan har Dadi bai amince ba. Abba ne gaban Inspector yana ba shi umarni akan a saki Zomo domin Zomo ɗan uwansa ne, bai ma san abin da suke tuhumarsa ba. Inspector ya gyara gilashinsa yana duban Abba da wani irin kallo na tuhuma. Take ya tuna da furucin Zomo na cewa, idan har na faɗa muku gaskiya Alhaji zai kashe ni zai sa a kashe ni. Kenan Alhaji Maidala shi ne Alhajin da Zomo ke nufi? Inspector, na ga alamar tamkar baka ji abin da nake faɗa maka ba. To shi kenan, idan har baka sake sa ba ka bani belinsa, to tabbas daga sama za a aiko maka da ka sake shi.
Ka ga kuwa gara ka sake shi, in ajiye maka miliyan 1 cif ka yi wadaƙarka da ita, don na san da wuya idan ka taɓa riƙe miliyan 1 taka ta kanka. Abba yake faɗa yana gyara zamansa cikin shiga ta alfarma. Shadda ce mai ruwan sararin samaniya. Inspector kuwa hankalinsa tashi ya yi jin furucin Abba. Tabbas yana da alaƙa da su Zomo, don idan ba haka ba ba zai ce zai yi belin Zomo a kan miliyan 1 ba, har yana iƙirarin idan bai ba shi beli ba zai je samansa. Gumi ne ya karyo wa Inspector ya ce, ranka ya daɗe, za mu sake sa da zarar mun gama bincike a kansa. Idan har mun same sa ba shi da laifi za mu sake sa mu kama mai laifin komin muƙaminsa a garin nan. Dariyar mugunta Abba ya yi ya miƙe ya ce, to bismillah bari in ji. Amma awa 24 na baka ka sake shi. Idan ba haka ba za a sa a sake sa. Kuma idan na ga dama za ka rasa aikinka. Abba ya sa kai ya fice hankalinsa ya ƙara tashi. Kusa da motar Abba Haidar ya yi fakin, kamar an ce ya ɗago kansa ya ga Abban a yana ƙoƙarin shiga mota. To me ya kawo shi, ko ya zo a kan kes ɗin Sadiq ne? Cikin sauri ya rufe motarsa ya shiga ciki, direct ofishin Inspector ya shiga. Sosai ya girgiza da ganinsa a wannan yanayi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin ruɗani. Lafiya Inspector Hafiz, mai yake faruwa? Sannan na ga surukina Alhaji Usman Maidala ya fito daga nan, ya zo a kan kes ɗin Sadiq ne game da kisar Momi? Girgiza masa kai ya yi, ko ɗaya, ya zo ne a kan buƙatarsa. Kuma ba wata buƙata ba ce face ta a saki Zomo. What? Mai ka ce? Kana nufin ya san waɗannan yaran da ke farautar rayuwata? Nan Inspector Hafiz ya kwashe komai yacce suka yi ya faɗa masa sannan ya ɗora da, tabbas ina zargin surukinka da sa hannu a kashe ka duk da ba ni da shaida a kan hakan. Amma alamu ya tabbata da hakan sannan ya bani awa 24 in saki Zomo, ko in rasa aikina. Haidar, ina da mata da iyali wanda da aikin nan nake ciyar da su da iyayena. Wane hali zan shiga idan na rasa aikina? Ko ka san Alhaji Maidala na hannun daman gwamna ne, tsaf zai sa a tsige ni. Ga shi kai ɗin abokina ne tun muna makaranta. Jijiyoyin goshin Haidar nan da nan suka fito ruɗu-ruɗu a goshinsa. Idanuwansa suka yi jajir ya ce, na fahimci karatun Inspector. Ba wani abu ba ne ya sa a kashe ni saboda 'yarsa ta zaɓi aurena wanda tun farko ba ya son hakan. Alhaji Maidala ya nuna min ƙiyayya tun sanda na bayyana a kaina a matsayin manemin auren 'yarsa. Wanda farko muna gudanar da hannun jari tare hannun cinikayya dangane da kamfani ɗinsa na Ummul Khairi Afnan, wanda sanadin neman auren 'yarsa ya fasa sa hannun jari a namu kamfani ɗin. Akwai wani babban al'amari wanda nake tunanin ba ya so in auri 'yarsa. Amma na gode Allah da aka yi haka. Yanzu za a fara wasan, cikin kwana 7 zan yi bincike a kansa. Zan bankaɗe sirrin da yake ɓoyewa, sannan idan har shi mutumin banza ne, ba zan duba surukutar da ke tsakaninmu ba. Za mu fafata. Riƙo hannun Haidar Inspector ya yi a ɗan tsorace ya ce, mai za ka yi masa Haidar? Na san halinka farin sani, na san fushi da zuciyarka. Zan bibiyi rayuwar Alhaji Usman, ma'ana zan ƙulla amintaka da ɗaya daga cikin yaransa. Zan ninka masa kuɗaɗe wanda zai min bincike ya gano bakin zaren. Jinjina masa kai Inspector ya yi, na san za ka yi, na san talent ɗinka. Haidar, all the best, amma ina roƙonka alfarma. Ba na so in rasa aikina, zan saki Zomo ya tafi amma ina da shawara guda ɗaya. Haidar ya jinjina masa kai yana kallonsa da jajayen idanuwansa. Ya riƙo kan Haidar ya masa raɗa a kunne, take Haidar ya yi shock sannan ya yi murmushin mugunta. Ka kawo shawara, ba zan ji kunyar fafatawa da surukina ba ko da a kotu ne kuwa. Kwana 7 kacal zan san shi waye da abin da yake ɓoyewa. Haidar ya miƙe ya miƙa masa hannu suka gaisa, na barka lafiya ya fice. A ƙofar gida Haidar ya yi fakin motarsa gaba ɗaya baya cikin natsuwarsa. Tun daga ƙofar gida yake jiyo hayaniya cikin gida ya kalli motar Dadi. Yanzu Dadi na gidan nan ake wannan hayaniyar? Da sauri ya fice a motar ya yi cikin gida. Hayaniya ta kacame, Ammu sai kuka take yi, yana kallon Ammu hankalinsa ya tashi. Ya ce, Dadi lafiya, me ya samu Ammu take wannan kukan haka, me ke faruwa? Karab Gwaggo Abu ta karɓe zancen, meye ma bai faru ba tunda tana ƙoƙari a fasa aurenka da Maimunatu. Saboda wata hujja tata ta banza, wanda tuni muka daɗe da sanin ta samu matsalar ƙwaƙwalwa, wanda yau ta tada hakan. Haidar ransa ya ɓaci jin furucin da ake yi a kan amminsa.
Duk da ƙanwar Momi ce, amma idan ta ƙara zai iya yin ɓatacciya. Dama ga halin da yake ciki. Dadi, mai yake faruwa ban gane ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.